Good morning, my pupils. Good morning to you all. My name is Nura Abubakar Aliyu Jolly Nur. Today we are going to continue with our activity. As we taught last week that we will continue doing all the activities. We have learned two sounds and I'm going to revise them for you. I'm going to show you the flashcard. You are going to tell me the sound. Please, which sound is this one? S. Nice. And here, which sound is this? Ah, yes. Okay, today we are going to continue with another sound again. And before we proceed, I want to give you a story. Do you like my story? Yes, uncle. Are you sure you want my story? Yes. Okay, story, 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 uncle. Okay, Tanimu is watching a tennis game and he's turning his head to and fro, making the sound t, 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 t. That is the story. In my story, which sound did you hear, my pupils? T. Nice. Okay, now look at the sound here. This is T sound. Which sound is this one? T. Very correct. Very, very correct sound. Okay, now you have finished with the three stages as a teacher. Now we have finished with story, we have finished with action, and we have finished with the flashcards. Now we are coming back down to the formation. Formation, as I told you earlier, that we are going to write it in the air, we are going to write it on the board first and demonstrate writing it with the pupils, asking them and telling them that we are going to start writing it from the point down with a flick and cut. And this one, now we are going to start introducing something that we call sound character, or I can say category of sounds. We have three categories of sounds. We have tortoise, we have giraffe, and we have monkey tail sounds. This sound is a giraffe, but it's a giraffe. It's not that tall. It will hop over the blue line, but it will not touch the red line off. But we start it from the top of the blue line down to the down blue line with a flick and cut it very close to the red line or blue line off. After we form it, now tell the pupil to show you their own magic pen and write it in the air. Let me see your magic pen. You can ask the pupils to show you your magic pen, their magic pens. And as I told you earlier that abin da kira da magic pen shine yatsa 'yan manuniya. Yara su daga shi a sama. Now we are going to tell them that let me see your magic pen off. Start from the point down with a flick and cut. Idan kuka yi shi haka sau ɗaya, sau biyu, an gama da formation saman iska. Dan za ka ce ai a bayan 'yan uwa, turn your back, okay, right on your friend's back. Start from the point down with a flick and cut. Turn, kowa zai juya, wanda ya yi mishi sai ya mishi. Haka za a yi, ko kuma a yi saman tebur da dukkan wani formation da ake yi. Bayan mun gama formation, sannan sai a buɗe littafin ɗalibai, sannan sai su yi shi. Wannan shine the final one. Za ka ce kowa ya buɗe Facebook ɗin shi, sannan su buɗe very page inda muke yi. Idan aka buɗe, za ka ce to yanzu ga sound nan mai dotted line. A bi shi a tracing ɗin shi gaba ɗaya, sannan a je kowa je irin wannan a gehe inda ake da dot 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 inda ake da. Ok, bayan mun gama formation gaba ɗaya, sai mu sauko. Yau muna da blending ɗinmu isasshe. Muna da blending da za mu yi yau. Ok, idan muka zo cikin blending, mun sani abin da kira da blending karatu ake kira da blending. But me, blending means markaɗe. How to melt a word give us a word. Yadda za ka haɗe sounds wuri guda su cakuɗe a rasa gane wani daga cikinsu ya separating, sai ya ba mu kalma.
Shi ake kira da blending. Don haka here we have three sounds here. Pupils, then write these words. A rubuta waɗannan kalmomin, ba biyun nan kaɗai ba, suna nan da yawa. Ok, misali, za mu rubuta su, ga su nan. Idan muka rubuta su a allo, sai mu ce, "Pupils, now which sound is this?" They will say S. Idan as we see it here, this is S, A, T. Then blend them together. Sat. Very nice one. Very nice one. S, A, T.
S, A,
Za mu ce sat. Just listen to it.
Sat.
Very nice one. Now idan suka ce S, A, T, then blend it, sat. And here we have A, T, at. Za ka iya yin arm blending, ka yi amfani da hannu ka aza sound na farko a wannan S a saman shoulder, A a saman elbow, T a saman waist. Sannan sai ka yi markaɗe su, ka sa hannu ka shafa, ka ce sat, that is blending. And here we have A, T, at. Shi ma za mu iya yin blending da yawa. Akwai word blending, akwai arm blending, akwai tracking blending, akwai skipping blending, akwai celebration blending, akwai many types of blendings. Kowanne za mu iya amfani da shi. Don haka sai mu tsallake shi ma, mun kammala da blending. So idan muka zo wurin sounding, kamar idan muka saba as usual, sounding dai means identifying sound in a word. Don haka sai mu diba nan, muna da tennis. Shin cikin tennis, did you hear t sound in tennis? Yes, where? At the beginning, middle, or at the end? At the beginning. Sun, did you hear t sound in sun? No. Okay. What is this?
Tent.
Tent. Did you hear t sound in tent? Yes. Tiger. Did you hear t sound in tiger? Yes. Okay. Which picture doesn't contain t sound? Sun. Okay, now cross it out. Now cross it out. That is all. After you cross it out, now sai mu zo ƙasa. Mun gama da sounding, sai mu zo wurin dictation. Now Professor, bring out your 2D exercise. Bayan sun fitas, let me see your pens. Za su gwada maka pencil ɗinsu. Then we are going to write some sounds. Now, very careful. Very careful, I'm going to tell you the sound and you're going to write it down in your book. And remember that I told you, muna da sound da ake kira da tortoise, muna da sound da ake kira da giraffe, muna da sound da ake kira da monkey tail. But now muna da sound guda kala guda biyu, category guda biyu. Muna da tortoise nan, muna da kuma giraffe nan. Amma kamar yadda na gaya muku, giraffe ɗinmu na yau, giraffe ɗin da muka yi amfani da shi ne yau, wani na gaya muku cewa ba zai kai ga jan layi na sama ba, amma zai wuce bulun layi na sama kaɗan. Don haka kafin mu cin mishi yanzu dai, kowa rubuta min a. Idan kowa ya rubuta, sai ka ce to kowa rubuta min t. Idan kowa ya rubuta, ka tabbatar wurin rubuta t sound ɗin nan an rubuta shi a matsayin shi na giraffe. Ba zai wuce ya kai ga jan layi na sama ba, sannan kuma ba zai tsaya a bulun layi na biyu ba. Dole sai ya ɗaga shi, ya ɗaga shi kaɗan saboda a yi cutting ɗin shi a ƙasa ga bulun layin kaɗan. Sannan sai ka ce to kowa rubuta min s. Za ka bi kana zagayawa, kana guiding waɗanda ba su yi daidai ba ka gyara musu, wanda suka daidai kuma ka ƙara encouraging ɗinsu. Don haka wannan da mun ƙare dictation na ranar, sai mu dawo wurin Jolly Song. Kamar na gaya muku, Jolly Song tana taimaka muna da yara wurin recognizing sound, tana taimaka ma yara wurin gane wani sound ne muke yi, muka yi yau, da kuma action ɗin shi idan suka iya waƙar. Ok, sai mu saurari waƙar mu ji. Amma kafin mu saurara, zan ɗan rera ta kaɗan muna karantawa haka. When I watch the tennis game, t, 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 t. When I watch the tennis game, my head goes back and forth. Okay, this is a Jolly Song. Aka ce when I watch the tennis game, kaga sai muka ce t, t, t. Kaina yana juyawa gehen hannun dama, yana juyawa gehen hannun hagu. Amma sai mu saurari Jolly Song ɗin mu ji.
When I watch the tennis game, when I watch the tennis game, my head goes back and forth.
Very nice. This is the end of today's activity. Wannan shine darasin mu, shine complete darasi namu. Don haka ina so da Allah duk wanda ya shigo a yanzu, kamin ya fita, don Allah ya danna min alama subscribe.
Da kuma ƙararrawa domin idan muka ɗora wani na gobe ya gani domin ya amfana, mu ma mu amfana da shi. Haza salam, muna godiya sosai.